Don Allah, don Allah, kar ka ƙara zuwa inda na. Afwan, ka gama zuciyarka ta rabu da Ilham da ka tare da ita. Don Allah, don Allah, kar ka ƙara zuwa inda na.
Nakan yi mamaki mutuƙa na kuma rasa dalilin da yasa wanda yake saka damuwa.
Ilham, ya kamata ki sassauta kalamarki a kaina. Saboda zuciyata ba za ta iya jure kalamarki ba. Ilham, idan kika ci gaba da furta kalamarki, zuciya tana dab da bugawa. Ilham, ke kadai ce farin cikin rayuwata. Hakikanin gaskiya, hukuncin da kika ɗaukar min ta yi tsauri da yawa, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Amma dan Allah Ilham, ki sanar da ni laifin mai na miki dan Allah.
Afwan, kai kaɗai ka zama damuwa a gare ni. Ko ba za ka ji komai daga bakina ba. Ba na son gani.
Ilham, ki haƙuri. Ni dai na san ba zan iya ci gaba da rayuwa ba, mutukar bana tare da ke.
So masifa ne.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci zan iya mutuwa. Amma dan Allah, Ilham, ina so ko bayan na mutu ki yafe min laifin da na miki.
Mai nuna mini hanya in gani, mai tayar da ni in na sarewa, kira mini jiki da jini, kin yi min gini ba ni rushewa.
Ta faɗa.
Ni dai murmushi.
Afuwan, kai kaɗai ka zama damuwa tare da ni. Yana kan yi ba? Action. Afuwan, kai kaɗai ka zama damuwa tare da ni. Ki nuna ni, ki kalle ni.
Afwan, kai kaɗai ka zamanto damuwa a gare ni.
Da bugawa. Ilham. Ya kuɗi dan Allah. Wannan din yayi wallahi. Allah da haka kike, karki ji kunya wallahi, da yanda ta irin yayi. Sosai. Ka ɗauka? Normal ne, shikenan. A za ka ke nuna zuciyarka. Afwan, ka gaya wa zuciyarka ta cire Ilham daga tare da ita. Action.
Afwan, ka gaya ma zuciyarka ta cire Ilham tare da ita.
Daga ki ƙara yi.